Shi. Ana iya yi wa wanda ba annabi wahayi ba, babu shakka wannan malaman musulunci ba su saba akan haka ba. Wanda kaga ya saba, to sai dai ilimin sa ne karanci, ko ya zama jahilci ya lulluɓe ilimin sa, ya fi ilimin sa yawa. To wannan kuwa ba yanda za ka yi da shi. Amma kamar yadda yake a nan a juz'i na 1, shafi na 274, a Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ne yake cewa: akhbarani sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani labari, annaha lam takun min ta'alifil Bakari. Salatul Fatihi ba ta'alifin, ba wallafawan Muhammadu Bakari ba ne. Ai Salatul Fatihi lima ughliqa ila har zuwa ƙarshen ta, walakinahu tawajjaha.
نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yardansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba sai don tattauna wasu ababe da suke da alaƙa da addininmu na musulunci. Akwai wato maganganu na su wa'annan jahilan yara wanda suke ƙoƙarin batar da al'umma. Amma kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, muna ɗebo irin wa'annan maganganun ne, muna raddin su, muna warware shubuhohinsu, wato dan yan uwanmu Ahlus sunna wal jama'a kar ya zamanto sun shafe su da wata shubuha, sannan kuma don su mabiyansu da ake jansu akan jahilci ta yi su iya fahimta, sannan su ma kuma nasiha da kira a gare su ta yi su iya wato ganewa. Kusan akwai ire-iren wa'annan bidiyon su na kwaba da jahilci. Wani sa'in sukan buɗe littafan malamanmu, musamman Ibnu Taimiyya, su yi ƙoƙarin karanto dalilansu, kamar yadda shi yanzu wannan yayi, wanda za mu ba shi raddi, za mu ba shi amsa a kai. Akwai ire-iren wa'annan guntayen bidiyon na tara su dama lokacin da na ga suna ta wa'annan kwaban, bani da time, ban da lokaci. To amma alhamdulillah yanzu na dan fara samun lokaci, lokaci zuwa lokaci zan ringa fito da su ina raddin su bi iznillah. Yana magana kan cewa ana iya yin wahayi wa mutum idan har mutum bai san, idan kaga mutum ya musa sai dai iliminsa ne bai kai ba, amma ana yin wahayi wa mutum. To sabila da makiri ne, babu amana ta ilimi, sai tsayi waye bayanin me ake nufi da wahayi. Misali da aka ce ana iya yin wahayi wa mutum, to me ake nufi da mene da wahayi? Me ake nufi da wahayi? Wanda shi wannan wahayin yana da ma'anoni daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma. Wasu wasan shaidan ma Allah ya kira shi da mene? Wahayi. Ya kira shi da wahayi kamar yadda za mu gani a itlaqat na shi wahayi a cikin Alkur'ani mai girma. Sai ya ce wai ana yin wahayi wa mutum. Alhalin duka malaman musulunci sun yadda, sun yi ittifaki, wahayin da za a turo da mala'ika da wata sabuwan shari'a, babu wannan wahayin, an rufe shi. Babu wani daga cikin mutane da za a iya turo masa mala'ika ko Allah ya kawo masa ta hanyar ilhama wata sabuwan shari'a, babu shi, an rufe shi tun daga kan ƙofar annabin Allah. Hadisi ya zo, hadisin Imam ina ji Tirmizi ne fitar da shi. Sayyidina Abubakar suna zaune ke cewa Sayyidina Umar, mu tafi gurin wato wannan dattijuwa Ummu Aiman. Ya ce mu tafi gurin Ummu Aiman mu kai mata ziyara kamar yin da muke kai mata ziyara tare da annabin Allah. A lokacin da wato Sayyidina Umar da Abubakar suka je gurin Ummu Aiman, bayan sun zauna da ita, sai Sayyidina Abubakar sai ya fashe da kuka. A lokacin da Sayyidina Abubakar ya fashe da kuka, sai Sayyidina Umar shi ma sai fashe da kuka. Tunaninsu da sun kasance suna zuwa su uku da annabin Allah, amma yanzu gashi babu shi. Sai Ummu Aiman take cewa, shin ba ku san abin da ke gurin annabin Allah shi yafi ba, shi yafi alkhairi? A lokacin Sayyidina Abubakar ya ce mun sani, sai dai afwan, ita Ummu Aiman din ita ta fashe da kuka. Sai Sayyidina Abubakar ya ce mata, shin baki san abin da ke gurin Allah shi yafi alkhairi wa annabin Allah sama da nan gidan duniya ba? A lokacin Ummu Aiman ta ce na sani, sai dai ina kuka ne ba wai dan rasuwan annabi ba, ina kuka li annal wahaya Qad inkhata, sabiya da wahayi ya yanke daga sama. Da idan wani abu ya faru sai aya ta zo ta mana bayani, sai shari'a ta sauka, amma yau ba irin wannan. Shine yasa na fashe da kuka, dukan sai suka fashe da kuka. Kenan sabon annabi Allah sun yadda wahayi ya yanke, in dai irin wahayi da za a turo saƙo ne, shari'a, sabon wani abu a cikin musulunci babu shi, ya yanke a shari'ar musulunci. Sannan gashi shi Sayyidina Umar yake cewa nahnu na'malu bil zahiri wallahu yatawalla sarair. Mu muna aiki da zahiri ne, abin da ke ɓoye kuma Allah shi ke jibinta. Don haka duk wanda ya bayyana mana gaskiya to za mu riƙe shi a matsayin mai gaskiya, duk wanda ya bayyana mana ƙarya za mu riƙe shi a matsayin mai neman ƙaryaci. A lokacin annabin Allah wahayi yakan iya sauka yi bayani akan halin mutum, to yanzu ba wahayi, kawai da zahiri za mu ringa amfani. Da haka duk malaman musulunci sun yadda, sun yi ittifaki akan cewa wahayi da za a turo annabi da sabon dan aika, da sabon aika, da sabon addini babu shi. To amma wannan makirin sai zai ga cewa malamai sun yadda ana yin wahayi wa wani annabi. To za mu ji me ake nufi da wahayi, sannan wasu irin ma'anoni yake ɗauka shi wannan wahayin a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan mu zo kan maganan Ibnu Taymiyya da ya ɗauko ya ɗan tsakura a cikin su matsiyaci, sai mu abin nan. Da haka wannan maganan san kwaɓa ce, shirme ce, jahilci ne, makirci ne. Kawai ka zo ka ce wai malamai sun yadda ana yin wahayi wa mutum, kawai kai shiru, wannan magana ce ta jahilci ta sarrai. Mu ci gaba da sauraron shi.
Ila Allah. Al-Imam al-Bakri ya fuskanci Allah ne muddatan ɗawila, tsawon lokaci, ayyam lahu salatan ala nabi sallallahu alaihi wasallam fiha sawabu jami'i salawati, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi, wato annabi sallallahu alaihi Muhammad Bakari ya roki Allah, Allah ya bashi wani salati da zai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin wannan salatin tana kunshe da ladan dukkan salatai gaba ɗayan su, wa sirru jami'i salawati, tana kunshe da dukkan sirri na dukkan salatoci. Wa ɗala ɗalabuhu muddatan, ya zama na yayi ta addu'a tsawon lokaci yana roƙon Allah ya bashi wannan abu. Thumma ajaba Allahu da'watahu, sai Allah ya amsa masa roƙonsa. Fa atahu al-malaku bi hadhihi salati, sai mala'ika ya zo masa da wannan salati, salatul fati kenan, maktubatan fi sahifatin min nurin, an rubuta ta a jikin takarda ta haske. Sun maƙala sai sun
To a ɗan daidai nan, wanda wannan karatun mun sha karanta shi, shan shi Muhammadu Bakari ya tsaya akan Allah ya bashi wani salati wanda ta game ladan dukkanin salatai. Ya tsaya ya ta roƙo Allah, sai Allah ya turo masa mala'ika ta. To wannan karya ne. Babu wani wanda mala'ika ya kawo masa saƙo tun daga annabi, tun tafiyan annabin Allah, babu shi. Babu shi. Wani hanyar an rufe ta. Shi na Allah cewa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan. Wannan shine kashi na uku daga irin cikin nau'in wahayi da Allah yake wa annabawa, shi da tura annabi. Wa annabawa kawai ake tura mala'ika. To amma nan suka ce shi wannan Muhammad al-Bakri Allah ya turo mala'ika ya zo masa, kaga kamar da wani wahayi ya zo masa kenan. To wannan ƙarya ne. Tun daga kan rasuwa annabin Allah wahayin turo mala'ika ya tsaya. An babu ci gaba da sauraron shi. Sannan shi kanshi abin da ke nufi na wahayin, ko da ke bari mu zo, za mu zo gurbin shi, za mu yi cikakken bayani insha Allah.
قال الشيخ رضي الله عنه: فلما تأملت هذه الصلاة وجدتها لا تزنها عبادة جميع الجن والإنس والملائكة. Yace in dai salati na ibada, ibada da za ka yi da salati, Maulana Musu Tijjani ce sai na ga ba wani ibada ko na aljanu ko na mutane ko na mala'iku da zai kai yin ibada da wannan salati. To kun ji salatul
To ƙarya ta biyu shine wanda ya zauna ya ta'ammulin wannan salatin sai ga ba wata ibada ta aljanu mutane da zai kai wannan to wannan shi ma ƙarya ne. Fifiko tsakanin ladan ayyuka Allah da manzansa su suke bayyana. Amma bayan mutuwa annabin Allah a ce wani an kawo masa wani abu har ma ya fi wasu abubuwa da annabin Allah kenan, wannan ya fi salatul Ibrahimiyya, ya fi salatul Ibrahimiyya, tunda annabin Allah bai ambata masa irin wannan ladan ba. Ya fi sauran azkar da su menene da annabi ya ambata musu lada. To yanzu idan ba mutum marashin imani ba zai da irin wannan magana? Wani ya zo a bashi wani abin da annabi ma da ya zo ba a bashi ba. Kuma irin wannan matsiyatan su ne za su buɗe baki su ce wai ahli sunna su ne makiya annabi. Yanzu fa shi ya yarda da duk wannan karatun, amma ko annabi ba a bashi irin wannan ladan ba.
Amma kuma hakan wai shine masoyin Annabi. Mu ci gaba da sauraron shi, ba nan kwaban take ba.
Ba a ce an yi wahayinta ba kamar yadda wasu suke tsammani, amma tare da cewa babu laifi, kamar yadda muka gaya muku cewa idan an yi wahayi, shin ana iya yin wahayi a cewa misali wanda ba annabi ba an yi masa wahayi? To a nan nake so kafin na miƙa abin magana zuwa ga wanda zai yi mana magana a na gaba, yana da kyau mu sani, ‘yan uwa, wahayi ya kasu kala kala, kamar yadda idan yau na zo na ce malami na a ɗariƙa ya ce, na ce Shehu Tijjani ya ce, ko Sidi Abdulkadir ya ce, ko Shehu Ibrahim ya ce, ko Shehu Usman ya ce, ko Al-Imamu Shazali ko Al-Jazuli ya ce, wani zai ce waɗannan malaman sufaye ne. To amma mu duba, za mu ga Malam Ibn Taymiyyah al-Harrani, za mu ga me yake faɗa. Yana da magana akan abin da ya shafi wahayi. Shi Ibn Taymiyyah ya kawo cikin Majmu'ul Fatawansa, juz'i na 2, shafi na 228, abin da yake faɗa akan wahayi a taƙaice, sai yake cewa: wa taklimullahi li ibadihi ala salasati awjuh. Zance da Allah yake yi da bayinsa fuska uku ne, in ji Ibn Taymiyyah.
Na farko, abin da ya faɗa na Majmu'ul Fatawa da ya ce juz'i na 2, shafi na 228, haka ne, ga maganan tana gabana. Amma maganansa da ya yi ta biyu ƙarya ce, cewa wai ga maganan da Ibn Taymiyyah ke akan wahayi, haka ƙarya ne. Topic ɗin da Ibn Taymiyyah ya kawo, wannan maganan da ya kawo ba yana magana akan wahayi ba ne, yana bayani ne, yana raddi ne wa arnan sufaye irin su Ibn al-Arabi, su yake maraddi, wanda suke cewa irin wahayin waliyi ya fi na annabi. To maimakon shi wannan wato yaro maha'incin ya ce a lokacin da Ibn Taymiyyah yake raddi wa sufaye sai ya ce yana magana akan wahayi, to ƙarya ne. In ka isa, karanta mana farkon karatun tun daga farkon shi har ka je da ƙarshe, sai mu ga akan me yake magana. To irin karatun da suke wa Majmu'ul Fatawa kenan, sai a je a tsakuro wani wuri, sai a zo ana ta muku hauka da rashin hankali. Za mu karanta duka, za mu buɗo abin da kake ɓoyewa. Mu ci gaba da sauraron shi.
Ya ce na farko, min wara hijabin kama kallama Musa. Allah ya yi magana da bawansa a bayan hijabi kamar yadda ya da Annabi Musa. Qala rabbi arini anzur ilayka, qala lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalli rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. To kaga anan Annabi Musa Allah ya ce lan tarani, amma sun yi magana da Allah. Wa kallama Allah Musa takliman. Allah ya yi magana da Annabi Musa amma min wara hijabi. Hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu kuma, wa bi irsali rasulin kama arsala al mala'ikata ila al anbiya. Allah yakan yi magana ta hanyar aiko mala'iku su zo wajen annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a turo masa mala'ika Jibril, ko wani daga cikin annabawa a turo masa wani mala'ika daga cikin mala'iku ya zo yi magana da shi. Wannan shi ma hanya ce ta biyu. Hanya ta uku shine wa bil iha'i, hanya ta yin iha'i, wahayi. Hanyar wahayin nan, Ibnu Taymiya sai yake wa hadha fihi nasibun lil wali, wa hadha fihi lil wali nasibu. Wali ma yana da nasibi, ana iya yi masa wahayi. Yace wa ammal martabatan al awwaliyani, amma martaba biyu na farko, min wara'i hijabin da irsalul rusul, fa innahuma lil anbiya'i khassa. Wannan ya shafi annabawa ne. To idan mun duba anan zamu gani.
Wa amma martabatul awwaliyani, to wannan kwaba ne, jahilci ne, ba haka karatun yake ba. In mun zo za mu masa gyara a gurin. Wa ammal martabatani al'ulayani, ba al'awwaliyani ba. Wannan jakanci ne irin naka. Al'ulayani, wannan shine. Na'am.
Daga nan an duba na farko, al-masdarul awwal min masadir tashri', masdarin farko Qur'ani, zaka ga bai hana cewa mala'iku suna iya ganin wanda ba annabi ba su yi magana da shi, saboda za ku ga ayoyi nan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana sun mastaqamu.
Wannan shine maganar sa da ya faɗa ta Ibnu Taymiyya, wanda za mu bi ta daki kan daki. Ya ɓata wa Ibnu Taymiyya gabaki ɗaya ma'anan abin da ya kawo ke magana akan shi. Sai ina ya ɓata shine ta yanke bayan maganan da kuma mene ƙarshen magana, wanda wannan ko Alkur'ani mai girma idan ka ɗauko ka masa wannan mu'amalan, dole ka jirkita ma'anan shi.
To za mu karanta maganganun Ibn Taymiyyah duka. Amma gabanin mu je maganar Ibn Taymiyyah, bari in ɗan yi wani wato muƙaddima 'yar guntuwa wanda zai ɗan ƙara fito mana da ma'anan wahayi. Da farko idan an ce alwahayu fil lughati, suka ce shine al-ilamu fi khafa, wato shine abin da aka sanar a ɓoye. Wanda Ragibul Asfahani ya ce asalin shi wannan alwahayu ya ce shine al-isharatu sari'a, wato wata ishara da aka yi ta da gaggawa, wanda idan ka haɗa maganganun malaman lugha akan ma'anan alwahayu, suka ce annahu al-ilamul al-khafiyyu as-sari'u al-khassu biman yuwajjahu ilayhi bihaythu yakhfa ala ghairi. Suka ce wato shine al-ilamu al-khafiyyu, wato sanarwa wanda ya kasance na ɓoye, as-sari'u sannan na gaggawa, al-khassu wanda yake keɓantacce ne, biman yuwajjahu ilayhi, wato zance ɓoyayye na gaggawan da yake ɓantu wanda aka fiskantar masa wannan wato zancen, bihaythu yakhfa ala ghairi, a yayin da shi wannan zancen yake ɓuya wa waninsa. Wannan shine wato ma'anansa a wato lugar Larabci. Idan ka koma duk wato ma'ajim na lugha irin su al-mu'jamul wato al-mu'jamul Wasit, irin al-muhit, irin su maqayisul lugha na Ibnu Faris, irin siha na Jauhari, haka kusan duk waɗannan ma'anonin suke tafiya. To wannan shine ma'anan shi wato na a Larabci. To me ma'anan shi a gurin malaman wato malaman shari'a? Kamar yadda wato Muhammad Rashid Rida ya kawo a littafin shi Al-Wahyul Muhammadi a cikin wato shafi na 7 daidai. Sannan haka nan kuma wato shi wannan babban malami Abdul Azim Zarqani a cikin littafin shi Manahilul Irfan, juzi na farko, shafi na 56, suke cewa wato ma'anan alwahayu a lugar Larabci a shari'a fa huwa ilamullahi ta'ala, wato shine sanarwa na Allah subhanahu wa ta'ala linabiyyin min anbiya'ihi, muji, linabiyyin min anbiya'ihi, wato ga wani annabi cikin annabawansa, bi hukumin shar'iyyin, ta hanyar da za a sanar da shi wani hukunci na shari'a, wa nahwihi, da makamancin haka, bi tariqatin khafiyatin, ta wata hanya wanda ta kasance boyayya, ghairi mu'tadatin lil bashar, wanda dan adam bai saba da ita ba. Suka ce wannan shine wahayi. Kenan idan ka ɗauki wahayi a saki haka, wato shine irin wahayi da ake yi wa annabawa ta shari'a sabuwa, ku isar da kaza wa mutane, ku isar da kaza. To shin waliyai su ma ana musu irin wannan wahayi? Kaga shine wannan zindikin yaron bai bayyana ba. Shin waliyi ana masa wahayin shari'a kamar yadda shi Muhammadu Baskari ya dukufa aka masa wahayin wata sabuwar shari'a, mala'ika zo da ita? Duk malaman musulunci babu wanda ya tafi akan haka. Shi wannan wahayin, bari mu dan bada wani haske wanda shi zai karasa a fahimci karatun. Shi wannan wahayin yakan zo da ma'anoni da dama a cikin Alkur'ani, yana da itlaqat masu yawa. Daga cikin itlaqat wato na wahayi a Qur'ani mai girma shine wato al-ilhamul fitri lil insan, wato ilhama na halitta ga ɗan adam. Misali, Allah ya kinsa wa mutum wani abu a cikin ransa na alkhairi, sai kuma ya tashi yi wannan abin ya kasance haka ne. To wannan shine daga cikin itlaqat nashi. Allah ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i, sai muka kintsa wa mahaifiyan Annabi Musa ta shayar da shi. Kaga mahaifiyar Annabi Musa lokacin da ta haife shi tana zulumi, tana cikin tsoro, tana cikin halin kaka na kai. To sai Allah ce ki shayar da shi, he kintsa mata ta samu wato nutsuwa a ranta akan ta shayar da shi. Kaga ba wai ana nufin an turo mata mala'ika mata abin nan ba ne. To shine al-ilhamul fitri lil insan, wato Allah ya kintsa wa mutum a ransa wani abu sai ya zamanto kuma ya aikata shi ya zamanto daidai ne. Allah ce wa id auhaitu ila al-hawariyina an aminu bi wa bi rasuli, tuna lokacin da muka kintsa a zukatan hawariyawa akan su imani da ni da annabi na. Kaga wannan me ma'ana alwahyu shine al-ilhamu al-fitri lil insan. Sannan yakan zo al-ilhamul gharizi lil haywan, wato ilhama wato ta halitta wanda Allah kan sanyawa kan halicci dabba da wannan abin, shi ma ana kiran shi mene? Wahayi. Allah ya cewa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhu min al-jibali buyuta. Na'am, Wato Allah yake cewa tuna lokacin da Allah ya kintsa wa zuba ya halicce ta akan haka, an takhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Wato kirka daga cikin duwar watsu da wato bishiyoyi, kirki wato kirke su a matsayin gidaje. To yanzu nan mala'ika ka tura wa ƙudan zuma? A'a, Allah ne kintsa haka cikin halittar shi wato ƙudan zuma. Daga cikin ma'anonin wato wahayi shine wato al-isharatu sari'a ala sabilir ramzi wal ima, wato shine al-isharatu sari'a, wato nuni wanda ya kasance na gaggawa, ala sabilir ramzi, ta hanyar wato nuni, wal ima, da kuma wato nuni, kama fi qauli ta'ala fi haqqi nabiyillahi Zakariya alayhi salam: fa kharaja ala qaumihi min al-mihr fa awha ilayhim, ay fa ashara ilayhim, fa awma ilayhim. Sai Annabi Isma'il, ay Annabi Zakariya ya zo yayi ishara, sai Allah ce kaga fa auha ilaihim, wa mutanansa akan su yi tasbihi safe da maraice. Tunda daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya nuna masa alamar matan shi ta ɗauki ɗa, wato shine mene? Ya gagara yin magana. Da haka sai ya zo yi musu ishara, kaga fa auha ilaihim ay fa ashara ilaihim. Wannan yana cikin itlaqatul wahyi a cikin Alqur'ani mai girma. Sannan yakan zo da ma'anan wasu wasatu shayatin wa ash-shaytani wa tazyinuhu sharri lil insan, waswasin shaiɗan da kuma kayata sharri wato wa ɗan adam, kamar faɗin Allah subhanahu wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim. Allah ce lallai shaidanu suna yin wahayi wa masoyansu. Kaga ma'anan wahayi wato waswasi da sharri da suke kayatawa masoyansu. Da haka wahayi yakan zo nan da wannan wato ma'ana. Sannan alwahayi yakan zo a cikin Qur'ani da ma'anan al'amru wat ta'lim, umarni da kuma koyarwa. Allah ya ce fa auhayna ilaihi anisna il fulka bi ayuna wahayina. Allah yake cewa sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu akan ya kera jirgin ruwa bi a'yunina, Allah ce da idanmu, wato tare da kula da shi wannan muna ganin shi da idanmu muna umurtansa, wa wahayina, da ilmantarwanmu. Kaga a nan alwahayi bi ma'ana at-ta'lim. Sannan wahayi yakan zo ana nufi da shi ilqa'ullahi ila al-mala'ikati min amri, wato jefa umarnin Allah zuwa ga mala'iku, wato shi ma yakan zo da ma'anan wahayi. Idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati, tana lokacin da Ubangijinka, a sa'ilin da Ubangijinka yi wahayi zuwa ga mala'iku, kaga ya jefa musu umarni, ya jefa musu wato aiki da za su aikata. Dan haka wato wannan shine ma'anan itlaqat na nahawi na alwahyu a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan da ma'anan shi na shari'an shi ma ya zo a cikin Alkur'ani mai girma. Daga ciki inna auhayna ilayka, kaga mun turo maka da saƙo, risala, sabuwar shari'a, kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbab wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa atina Dawuda zabura. Sannan haka nan Allah ya ce ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi, ba ce mun tura mala'ika ya san masa. Kaga wannan da ma'anar shi mene? Wato na shari'a. Dan haka idan muka fahimci ma'anan wato alwahayu, wato wanda wani annabi ke iya rabo da shi, wanda za mu iya shigar da shi, shine al-ilhamu al-fitri lil insan, a sanya wa wani ɗan adam a masa ilhaman wani abu a cikin zuciyar shi, kuma sai ya aikata ya ga abin daidai ne. Kamar yin da mahaifin Annabi Musa, Allah ya mata wahayi ya ce shayar da shi. Ta haife shi tana zulumi, ya za ta yi da shi? Allah ya ce ki shayar da shi. Wa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam, in kin ji tsoro kuma ba za ki shayar da shi ba, to zai ba shi a teku. Kaga auhayna ana nufi an tura mata mala'ika ne ko an kawo mata wani sabar shari'a? Ba haka ake nufi ba. To maganar Ibnu Taymiyya da ya faɗa kenan, yake cewa a wannan kaso na ukun waliyi yake da wato yake da rabo. Mu ji abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa, bari mu karanta karatun kusan dukan shi. Yace summa hadha, wato thumma inna hadha khatamal awliya sara martabatan mawhumatan la haqiqata laha. Sannan kuma wannan shi ce makamakin waliyai, ya ce ya kasance wata martaba ce ta ruɗu, ba ta da wani hakika. A samu wani a ce wai shine cikamakin waliyai. Malik ya cewa wasara yadda iha li nafsihi aw li shaykhi, sai zamanto wato suna riyawa, wani yana riyawa wa kanshi ko kuma wa malaminsa, bawa'ifun, wato wasu sashin ƙungiyoyi na sufaye, Wa qad da'a ghayru wahidin, Malik ya cewa da yawa sirriya akan haka, walam yadda'iha illa man fi kalamihi min al-batil ma lan taqulhu al-yahudu wala nasara. Yake cewa babu wanda kuma ya iya riya cewa wai ga wani cikamakin waliyai ko shine cikamakin waliyai, yace face ka same shi da wasu maganganu na barna wanda Yahudi da Nasara ma ba su faɗa ba. Amma shi wannan matsiyacin yaron biya yanke wa'annan maganganun. Kamar da aha sahibul fususi, kamar inda ya riya wa kansa, wato sahibul fusus shine Ibnu Arabi as-Sufi, wa tabahu sahibu al-kalami fil huruf, sannan ya bi shi akan wannan magana sahibul kalam fil huruf, wa shaykhun min atba'ihim, da kuma wani shehi cikin mabiyansa, kana bi Dimashq, wanda ya kasance a Dimashq. Wa akharu kana yaz'umu annahu al-mahdi alladhi yuzawwiju bintahu bi Isa ibn Maryam. Malai ce wanda daga cikin su ma yana ne shine mahadi wanda zai aurar da yarsa wa Annabi Isa dan Maryam, wa annahu khatimul awliya, akan cewa shine cikamakin annabawa. Wa yadda haula'i wa amsaluhum min al-umuri ma lam yaslihu illa lillahi wahdahu. Malai ce suna riya wasu abubuwa su wannan wanda suke cewa su cikamakin waliyai ne, abubuwan da ba su dacewa wato illa wa Allah shi kadai, hakki na Allah sai su ba mene, su ba wa kansu. Kama kad yadda'i al-mudda'i minhum li nafsihi aw li shakhs aw li shaykhi, kamar inda mai riyawa cikin su yake riyawa ga kansa ko malamin sa, maddatu nasara fil masih, irin abin da nasara suke riyawa akan Annabi Isa. An samu a cikin su masu cewa su 'ya'yan Allah ne, ko kuma ya ce ai malamin sa dan Allah ne. Malaka summa sahibul fusus, sannan shi Ibn al-Arabi wa amthaluhu banau al'amra ala anna al-waliya ya'khudhu an Allah bila wasitatin. Sun gila lamarin su akan cewa shi fa wali yakan ɗauko shari'a daga Allah ba tare da shamaki ba, kai tsaye Allah, wanda duk wannan iskanci yana cikin ire-iren sa, akwai a cikin Jawahirul Ma'ani. Wan nabiyyu ya'khudhu bi wasitati al-malak, amma shi annabi yana ɗauko saƙo ne ta hanyar mala'ika. Ka kenan kamar shi wali ya fi annabi da irin waɗannan maganin. Falihada sara khatimul awliya afdalu indahum min hadhihi aljiha. Shi yasa a gurin su wato cikamakon waliyai ya fi annabi ta wannan sifan, tunda shi cikamakin waliyai yana karɓan umarninsa ne daga Allah direct, shi kuma cikamakin annabawa ana turo masa mala'ika ne. Wa hadha batilun wa kadhibun, yace wannan ƙarya ne, shirme ne. Fa innal waliya la ya'khudhu anillahi illa bi wasitati rusul ilayhi, yace shi waliyi baya ɗaukan wani abu a wurin Allah sai ta hanyar annabi. Yawwa, duk wani waliyi da zai yi wata ibada to sai dai ya ɗauke ta ta hanyar annabi. In ma ba waliyin na gaskiya ne, sai dai ɗauke, ba wai a kawo masa wani sabon sako ko ya karɓi wani sabon sako daga Allah ba. Yace kaga wannan shi matsiyacin yaron duk bai karanta wannan karatun a gurin Ibn Taymiyyah ba. Wa idza kana muhaddathan, to ga magana, idan kuma shi wannan waliyin ya kasance an masa ilhama ne, muhaddathan shine mulhaman, wato wanda ake masa ilhama, kamar yadda manzo yake cewa a cikin al'ummomi akwai waɗanda ake musu ilhama, to in akwai a cikin wannan al'umma shine Umar bin Al-Khattab. Qad ulqiya ilayhi wa taklimullahi li ibadi ala malaka cewa qad ulqiya ilayhi, wanda aka jefa masa wannan ilhama. Kaga abin da Ibn Taymiyyah yake nufi da mene wahayi a nan gurin na abin nan shine ilhama. To ita ma sai da ya daure ta da sharadi. Wa taklimul li ibadi ala, sai kawo waɗannan maganganun ke cewa wato maganar da Allah yake akan bayi sun kasu kashi uku. Shi wannan wanda jaki baka jin muka kawo ba sai mun karanto su ba, sau da minti 30 zami kai. Amma martabatani duk wannan ya karanta shi, yake cewa fal awliya alladhina qamat alaihim alhujjatu birrusuli la ya'khuduna ilma ad-din illa bi wasitati rusulillahi ilayhim. Yake cewa su au waliyai, wato waɗanda wato hujja ta tsaye a kansu ta hanyar turo manzanni, ba sa karɓa addinin su sai ta hanyar annabawa. Walau lam yakun illa arduhu ala ma ja'a bihi ar-rasul. Mana ce ko da misali ba su ɗauki wannan hadisin ta hanyar annabawa ba, to zai zamanto suna bijirar da abin da aka musu ilhaman su da mene abin da aka turo annabi akai. Kenan idan waliyin Allah aka masa ilhama, Allah ya kintsa masa wani abu a cikin zuciyarsa, sai ya auna shi ya ga shin ya dace da abin da annabi ya zo da shi. Idan bai dace ba, sai zamanto wahayin shaidan kenan, yi watsi da shi. Duk abin da Ibnu Taymiya yake nufi a nan kenan. Dogon karatu ba na so mu shige minti 30. Almuhim, abin da Ibnu Taymiya yake nufi, wato ilhama shi ake yi wa waliyai, sannan ilhaman ta zamanto ta dace da abin da wani annabi ya zo, kawai dai an masa wani ƙarin haske ne a cikinsa.
Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah, amma wannan jahili ya ce Ibn Taymiyyah ya ce ana yi wali wahayi, kuma sai ya sake magana. Wannan jahilci ne da rashin fahimtar addinin musulunci. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mana imanin mu. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu.